Ka je bari ka ji wani abin sha'awa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta mishi ga abin da yake damun su. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, da za ku dawwama yadda kuke jin nan kamar yadda kuka faɗi, wallahi da kun dinga gaisawa da mala'iku akan hanyar ku. Yana cikin tafiya kai mala'ika zai ce, amma an dawo da ne, salamu alaikum, ya gida, to a sauka lafiya. Mala'ika ba ba mutum ba. Wallahi yana cewa lisani wa qalbi dahara zikir Muhammad wa man haluhu hali wadda dahari ma'irina matuƙar zamani ya irin Shehu Ibrahim yake manzon Allah. Harshe na ai ba ku ya matu kuma wa ayin ayin kamar raba domin kansa a yi idan wani giza shi ne abin da zan asgara iyaka ne ce yan makaranta, an ne abin da zan asgara iyaka ne ce yan makaranta an dibu da yawa ba abin hikimarsa. Sai ya ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me hikimar haka? Hikimar cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sabida zuciyar ya zama akwai abin da aka lulluɓe ta da shi kafin ilimin ya zo ya hallatul hidayah alba nashtarfi a'da'u. Idan dai zuciya ta sami manzon Allah, to wallahi ba sai ka ce a'a, ba ta bukatan ce dole kai sallah, dole kai kaza. A'a, in dai annabi ya riga ya shiga a ciki ya zama abin da ya kamata bane. Amma idan ta sami Allah, ta sami Allah, to wallahi ba ta buƙata wani dole an mata dole, ba ta buƙata ta ga ta gyara. To shine hikimar da annabi ya ce fara su tsananin ƙaunar annabi kawai duk abin da ya gani manzon Allah, duk abin da ya ji manzon Allah ya karama. Na tabbata qalilu widadil abdi fi kasafa'u wa ka sani ba zuciyar da ka sani ba nasu ajma'ina. Wannan kuma dan uwa ta bi ilai nasu ajma'ina, ilai nasu ajma'ina. Yace kai ta na gidan mu tattauna wannan gajiya. Yace kai ta na gidan mu tattauna wannan gajiya kake ji nan ba ya kake jin kanka idan ka ji ana ambatan manzon Allah, idan kana jin bacci kana gaya wa nabin. Kuma idan fa kace ido bari in maka abin da kake so bar wannan zuciyarka fa akwai matsala. Wannan maganan wallahi bai samu ba. Wannan shine abin tsoro da ya kamata. Wani abu a ce ga yadda Annabi Muhammadu ya yi, ka ji zuciyarka ta baka ni bari in yi yadda zan yi, ka bar na manzon Allah. Anya anya akwai matsala. To nan sai ka ji ka ya amma naga akwai raunin soyayyar Annabi Muhammadu. A'a, wallahi kina da rauni a zuciyarka ta da wannan kan wancan. To dan yakan ce ai nasu ayan al yakan ce ai nasu ayan al ayan nasu allul hasana mu ji an faɗin Annabi Muhammadu. To idan ka ji zuciyarka lallai da gaske haka ne ba daga bayan Allah, wallahi idan ka samu akasin haka ka yi kuka, mai kuka. Wani malami, wani mutum ya zo wajen wani malami, sai ya ce masa, ni matsala na a rayuwa shine ban taɓa ganin manzon Allah. Ka taɓa yi? Na taɓa yi? Baka taɓa yi ba ko ban taɓa yi ba? To wani question mark na sama kaina ko ka sama kanka akan me yasa ban taɓa yi ba Annabi Muhammad a mafarki ba? Shine bayan Allah suke gaya mana. Idan duk ka gama wannan, ka gama tattarowa,